Allah ya samu shahada irin Mus'ab bin Umair, wanda manzon Allah ya karanta wannan aya akan gawarsa. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai masu dakon haka ta cin musu, su ma su cika alƙawalin da sun kawa Allah subhanahu wa ta'ala, irin ainihin Khalid ibn al-Walid kenan. Tun a lokacin jahiliya yake commander in chief na rundunonin kafirai masu yaƙin musulunci. Allah ya hukumta 'yan musulunta wa a ranar fatahu Makka, shine yake komandancin runduna a lokacin manzon Allah, har Allah ya wa manzon Allah cikawa. Shine yake jagorancin rundunoni a lokacin Sayyidina Abubakar. Shine commander in chief na sojojin musulunci har ainihin rabin mulkin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ne ya sauke shi saboda wata maslaha. To a wannan lokaci Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mus'ab bin Umair ya ku bayan Allah, wato shi Khalid bin Walid ainihin shine yake jagorancin runduna har kusan rabin mulkin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya dakatar da shi saboda wani maslaha, amma sai gashi Allah bai hukumta ya samu shahada a ainihin fagen fama ba. Shine ya jagoranci rundunar kafirci aka ci musulmai yaƙin Uhudu. Shine ya juya da runduna ya dawo ta bayan dutse, aka sanya al'ummar musulmi tsakiya, ana kashin su baya da gaba, har ainihin wasu daga cikin sahabbai sun kai gudu har cikin garin Madina kilomita 8. Amma Allah bai hukunta shi samun shahada a fagen fama ba. Sai gashi akan gadon matarsa yana kuka, rashin lafiya ya kama shi na ajali, yana cewa ya Allah ka hana idon matsoraci barci, ya Allah ka hana idon matsoraci barci, ya Allah ka hana idon matsoraci barci. Ya ku bayan Allah, duk mai tsoron a kashe shi wajen daga kalmar Allah, Allah ka kawo mishi fitina a cikin rayuwar shi. Duk wanda ya ja baya wajen tallata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don tsoron mutuwa, Allah ka kawo mai fitina a cikin gidan shi. Allah ka sa ya yi gudu sai ya mance yana da ƙafafu. Allah ka sa ya yi gudu sai ya mance yana da takalma. Allah ka ɗora mishi musiba. Allah ka azurta mu shahada. A nan zan dakata. Wasu daga cikin malamanmu sun riga sun iso kamin sauran zuwan manyan. Insha Allahu ta'ala zan dakata a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A ɗaukacin 'yan uwa jama'ar musulmi da suka halara a wannan wuri, a kamar yadda na ambata ga gabatar suwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Don Allah mu samu haɗin kai, domin kun ga lokaci ya riga ya tafi, kuma ga manyan malamanmu sun riga sun iso.
Mu fara karatu. Mu fara zai.
Okay.
Fara. Na alaramomi.
Allahu akbar, Allahu akbar. A Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora yana a nan, amma zamowa ta mai masaukin baki sakatare na jiha, kuma wanda irin wannan ɗawainiya ta zo mukan gabatar tare. Ina so amfani da wannan dama kafin Malam Adamu Aliyu Mai Gora ya karbi jagoranci, In ambata muna cewa Sheikh Abubakar Giro Argungu, limamin Turnuku, yana nan tare da mu. A sakatare na ƙasa Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe yana tare da mu. Wanda zai taso da karatu kahin sauran da za mu ambata, Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, yana nan tare da mu. Sai yaya Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina, a ga malam nan tare da mu. Darekta na ƙasa, National Director na 'yan agaji, to shi ma yana nan tare da mu.
الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الآمرون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر.
الراكعون الساجدون. Sannan?
والناهون عن المنكر والحافظون
لحدود الله.
وبشر المؤمنين.
Full stop, full stop, full stop, full stop. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, Anguwar Rogo Roundabout, a kuma cikin wannan gari na Sokoto, cibiyar daula Islamiyya, cibiyar gwagwarmaya da sunna da izala da shahada. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Sokoto ga alama ta yi baƙi, kuma wani abin da ya ban sha'awa, Duk wani mai da'awa da ke cikin garin Sokoto, in ba wa'anda wasu muhimman larurori suka riƙe ba, gaba ɗaya muna tare da su a wannan wuri. Ina addu'a wannan taro Allah ya ƙara masa albarka. Kuma ga matasa 'yan fito Sakkwatawa, jikokin Shehu, 'yan gaba dai gaba dai, 'yan ko sunna ko kafar katako. Kuma alhamdulillah, manya-manyan maluma sun gabatar mana da wa'azi a wannan wuri. A ɗan tsakanin nan, jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara, muna so a ƙara sa mata ido ƙwarai da gaske. Kun san dalili? Domin baƙon da aka kora yana ƙoƙari ya sake dawowa. Shi a matsiyaciya mun sallame ta, to amma ana so ta, ana ƙoƙarin ya za a yi tawo YouTube ta ƙara dawowa. Shi'a ba ta ƙara dawowa Sokoto da yardar Allah. Shi'a ba ta ƙara dawowa Sokoto da ƙarfin Allah. Kuma inda ta makalan ma za mu je mu ƙarasa sallamarta. Domin da kuka kore ta daga nan gurin, akwai wuraren da ta ɗan makale a wajen ƙasar Zamfara, akwai wuraren da ta ɗan makale. Ban san ta samu mafaka ne a wurin koya aka yi dai, ban gama ganewa ba. Amma idan mafaka ma ta samu, to za mu je da yardar Allah, za mu haska da tocila mai cin batir 8 mu ba su takardar sallama. Wannan wani abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. In Allah ya yarda, za mu ci gaba da sa ido, ba za mu ɗaga ƙafa ba in Allah maɗaukin sarki ya yarda. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abin da nake nufi da wannan magana, tsayuwa ta a halin yanzu ba wa'azi zan yi ba. Wa'azi an riga an gama, amma na san wasu daga cikin ku za mu haɗu da su gobe garin Illela da ƙarfin Allah maɗaukin sarki. Amma yanzu abin da zan yi, dare ya riga ya ja, ga taron mutane ya yawa, ana cikin matsi ƙwarai da gaske. Ba domin sunna da kishin addini ba, irin matsin da ake ciki tun kusan bayan sallar isha zuwa yanzu ba kowa zai iya daurewa ba. To amma an yi sa'a, matasan Sakkwatawa an riga an sha sunna an ƙoshi. A ci gaba da wa'azi sai gari ya waye. Duk wanda ya shirya sai gari ya waye ce Allahu Akbar. Duk matashin da ya yadda ai ta wa'azi hatta maɗala ilfajar ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Adamu Aliyu, ka san me na gano? Duk masu cewa Allahu Akbar ne yawanci goraye ne. Idan an tashi haka ma aka koma gida, matsala za su samu. Wannan ne dalilin da yasa ƙara a yi ta wa'azi har safiya, saboda su yi wa masu mata kafar angulu. To ba za a yi wa masu mata kafar angulu ba, tashi za mu yi goro ka koma kan katifa kamar riga mu ga yadda za ka yi. Amma kamin a tashi da wannan, zan gayyaci shugaban ƙungiya na ƙasa gaba ɗaya, Sheikh Abdullahi Balalau, da ya iso wannan wuri domin ya gabatar mana da jawabai kamin mu rufe wannan majalisi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala, Sokotawa, ahalus sunna, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Babu shakka na san idan aka ce a ci gaba da wa'azi, Malam Muhammad Kabiru Gombe ya tsaya daga nan har safiya, za a tsaya kuma za a saurara, saboda ƙaunarku da Alƙur'ani, littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan shine alaman imani. Amma abin da muke so kuma muke fata, tun daga lokacin da mai wa'azi na farko ya soma har zuwa yanzu, har zuwa lokacin da shi Malam Muhammad Kabir Gombe ya tsaya, na tabbatar da akwai saƙonni masu muhimmanci da kuka ɗauka, kuka saurara. Addu'anmu shine Allah ya ba ku ikon aiki da abin da aka karantar da ku. Allah shi ba mu ikon aiki da abin da muka saurara baki ɗaya, domin al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair, da malami da kuma mai sauraro wanda ake karantarwa suna tarayya cikin alkhairi. Duk wanda baya wannan wuri bai samu irin alkhairin da muka samu ba. Saboda haka babban abin da ake nema, kamar yadda Dr. Mansur ya faɗi, mun samu kanmu a cikin wani hali a wannan ƙasa tamu Najeriya. Da a ce za mu yi aiki da littafin Allah, da manyanmu, da ƙanananmu, da masu mulki, da talakawa, kowa ya koma wa Allah ya rungumi Alƙur'ani ya yi aiki da shi, da an zauna lafiya. Duk ƙasan da ta ɗauki littafin Allah ta sanya ya zamanto shine abin koyi, abin sauraro, abin aiki da shi, za ta zauna lafiya kuma ƙasan ya yi albarka. A duk lokacin da za a karantar da mutane masu imani, ya zamanto ga Alƙur'anin ana karantawa ana sauraro, amma ba a aiki da shi, ana kuma tafiya saɓanin karantarwar Alƙur'ani, to masifu sun riga kunnowa kenan daban-daban daban-daban. Allah ya sauke. Shi yasa Alƙur'ani ya gwada mana masu imani, masu ainihin wato imani wanda suka yarda da Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce, alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Sai Allah ya ce me? Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Yanzu lokaci bai yi ba ne ga masu imani waɗanda suka ce su ahlus sunna ne, waɗanda suka ce su musulmai ne, lokaci bai yi ba Alƙur'anin nan ya zamanto zai sanya zukatansu nutsuwa su yi aiki da Alƙur'ani. Shin lokaci bai yi ba za a ma wa'azi a ce Allah ya haramta zina, kuma sannan ka je ka yi zina? Lokaci bai yi ba da ya kamata Allah maɗaukakin sarki ya haramta cin riba, ka nisanci cin riba? Lokaci bai yi ba Allah ya haramta kisan kai da zub da jini? Lokaci bai yi ba da ya kamata a ce an nisanci wannan? Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min alhaq. Lokaci bai yi ba da ya kamata a ce mu yi aiki da irin abin da Allah ya saukar cikin Alkur'ani na gaskiya? Sai Allah ya mana togaciya, sai ya ce wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl. Kada su kasance al'umma musulmi, kada ku kasance kamar Yahudawa da Nasara waɗanda aka ba su littafi kafin zuwa wannan al'umma. Su ɗin nan sai lokaci ya yi musu tsawo, suka zamanto sun rabu da Allah, sun rabu da karantarwar littafinsu, sai zukatansu ya ƙeƙashe, zuciya ta bushe, ya zamanto ana wa'azin ma wa'azin baya shiga cikin zukatansu, ballantana su canja.
Ya kamata in ka ji wa'azi ka yi me? Ka yi aiki da wa'azi. Kana ma'aikacin gwamnati, an baka amana, kar ka yi sata. Kana ɗan kasuwa, ka ji tsoron Allah, ka kula da kasuwanci. Ƙur'ani ya gwada mana akwai waɗansu mutane waɗanda su ɗin nan, wato in sun saurari wa'azi, wa'azin bai ƙara musu komai sai nisantar da su. Waɗansu ko masu imani, in sun saurari Alƙur'ani sai ya ƙara musu imani. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم
yatawakkalun. Muminai kan masu imani, ahlus sunna, sune idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Idan an ambata musu Allah, an tunasar da su Allah, zukatansu sai ta yi raurawa, ta ji tsoro, saboda an ainihin wato karantar da su ayoyin Allah. Su ji tsoro, su firgita, saboda Alkur'ani ya ratsa su, ya shiga cikin jikinsu. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. In an karanta musu ayoyin Allah, ayoyin Allah nan sai su ƙara musu imani. Kaga imani na ƙaruwa. Ana tashi a wurin wa'azi yanzu, kafin ya je ya kwanta sai ya yi shafa'i da wuturi, ya yi alwala, ya yi kwanciya irin yadda manzon Allah ya karantar. Ba ruwan shi da shan ƙwaya. In zai kwanta, ya kwanta da sunan Allah, ya karanta Ayatul Kursi, ya karanta Falaki da Nasi, ya shafa domin neman kariya daga Allah. Sannan kuma ya zamanto mai da'a, baya shan ƙwaya, yana zuwa makaranta, yana bin dokokin Allah. Zadatum imanan, imanin su karuwa yake saboda ya ji wa'azi. Wani ɗan siyasa ba zai sayi ƙwaya ya bashi ce je ka kashewa ne ba, ya san hatsarin kashewa ne. Ba za a haɗa baki da shi ba a ci mutuncin wani mai mutunci saboda ya ji wa'azi. Ya kamata matasanmu duk inda suke, in an gansu a gane cewa ahlus sunna da su. In an gansu suna faɗa, suna fidda jijiyan wuya, idonsu ya yi jajur, saboda mai an taɓa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an taɓa sunna babu zaman lafiya. Ba wai ka gan shi ya zare ido don kare wani ba, ba wai ka gan shi yana shan ƙwaya ba, ba wai ka gan shi baya zuwa makaranta ba, ba wai ka gan shi ba shi da kunya ba. Ahlus sunna yana da kunya, ahlus sunna yana da da'a, ahlus sunna yana da mutunci, ahlus sunna yana girmama magabata. Saboda haka ina muku wasiya, ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Halin da muka samu kanmu a ƙasar nan ba mafita sai karatun Alƙur'ani da yin addu'o'i. In muna karanta Alƙur'ani, muna sauraron wa'azi, zuciyarmu ta canja, kar ta taurara, ta zamanto ta taurare. Don Alƙur'ani ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin.
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Wannan littafi na Alƙur'ani da akan dutse aka sauke shi, da kaga ya tsatsage saboda tsoron Allah. Da an saukewa dutse ne Alƙur'ani, da kaga yana tsatsagewa saboda me? Saboda tsoron Allah. Amma gashi Ƙur'ani an saukar saboda kai, a karanta zuciyarka bata ji tsoro ba, to ina imani? Saboda haka Alƙur'ani ba wai a karanta maka ya zamanto kawai ka ji daɗi ya burge ka ba. A'a, bayan ka ji daɗin kuma ya burge ka, sannan me Allah ya ce? Umarnin ka ɗauka, hanin ka hannu, ka zamanto musulmin kirki. Don haka muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin wannan gari na Sokoto. Allah ya sanya wa matasan Sokoto albarka. Malam Kabiru Gombe ya ce an kori Shi'a. Ta koru? Za ku yadda ku saurara ana zagin sahabban manzon Allah a Sokoto? Za ku yadda a karanta ayoyi A juya su a zagi matan manzon Allah? Mun san dai a Sokoto babu wannan. To ba Sokoto kawai ba, duk Najeriya ya kamata ya zamanto ko ina mu ji ana karanta Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ana yaba wa sahabban manzon Allah, ana musu ainihin wato addu'o'i, saboda mun samu addini ta hanyar su. To bayan Shi'a ma ya kamata bidi'a ma a kore ta daga Sokoto, ko? Tana nan ko ta tafi ita ba? Tana nan? Ta tafi? To ya kamata matasa ku tashi ku ga cewa kun kare wannan sunna. Yin haka shine zai kara muku daraja da kima. Kuma matakai da ake ɗauka na kashe malamai ya isa. An kashe mana Malam Jafar, mun haƙura. An kashe mana Albanin Zaria, mun haƙura. Za ku yadda a sake kashe wani? To in an kashe, me za a yi? Babu zaman lafiya. Dole ne a ɗauki matakai na cewa ainihin wato malaman sunna an kare jininsu da sauran al'umma baki ɗaya. Amma ba abin da muke mallaka sai addu'a. Mu ci gaba da addu'a, duk wanda ke da hannu cikin kashe malaman sunna, Allah ya mana maganinsa. Allah ya mana maganinsa. In ɗan siyasa ne, Allah ka raba shi da siyasan, Allah ka karya siyasarsa. In sarki ne, ko a ina yake, Allah ka raba shi da rawaninsa. In ɗan kasuwa ne, Allah ya karya shi. Ko ya yake, Allah mun kai ƙara zuwa gare ka. Allah ka kare mana malumanmu duk inda suke. Saboda haka mun ce enough is enough for a wise. Daga yanzu ba mu sake kyalewa mu bari kawai a kama malumanmu ana kashewa. A cikin wata 2 yanzu an zub da jini a North East, Borno, Adamawa, Yobe, an kashe mutum 583 cikin wata 2. Idan abin ya zamanto can yana faruwa kamar yadda Dr. Basir ya faɗi, ina zai koma kuma ba a sani ba. Muna fatan Allah ya tsaye da shi haka, Allah ya kawo musu sauƙi, mu kuma nan Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Sannan ana ƙoƙari a yi conference a Najeriya na tattaunawa a kan makomar Najeriya. To muna ba gwamnatin tarayyar Najeriya shawara. Wannan conference a wannan lokaci amfaninsa kaɗan ne. Abin da ya kamata a yi, a tattaro maluma ko ina a yi addu'a Najeriya ta zauna lafiya. Domin idan babu zaman lafiya, ai babu abin da za ka iya yi. Saboda haka kafin a ce za a yi wani abu na tattaunawa akan conference, to a roƙa wa Najeriya zama lafiya, Allah ya bata zaman lafiya. Musulmi su yi addu'a duk inda suke, Kiristoci ma su yi addu'a duk inda suke, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Kuma conference ɗin da ake so a yi, bisa ga dukkan alama ba a yi wa al'umma musulmi adalci ba. Domin idan ka ɗauki list ɗin waɗanda za su halarci taron conference ɗin, adadinsu sai aka sa adadin Kiristoci sun fi musulmi yawa. Shin sun ma ninka su? Shin a Najeriya da musulmi da Kirista wa ya fi yawa? Musulmi ne. Tun da musulmai sun fi yawa, a sai ya kamata a ce an ba su adadi mai yawa. Muna kira ga gwamnatin Najeriya cewa wannan conference da ake so a yi, ba a yi wa al'umman musulmi adalci ba. Ba a yi wa al'umman musulmi adalci ba, domin ka'idan conference ɗin abinda za a yi, akwai cewa in aka zo kan wani gaba da ake so a tattauna, in aka kasa samun yadda za a daidaita, to za a yi ƙuri'a. In an yi ƙuri'a, wanda suka fi yawa su za su ba da daman a yanke hukunci akan wannan matsala. To sai ya zamanto kuma musulmi ba su da yawan, sai aka zo da wani matsala da ya shafi al'ummar musulmi. Kenan idan an yi ƙuri'a, tunda ba su da yawa a cikin wannan tattaunawan, za a rinjaye su. Da wannan muke kira cewa gwamnati ta sake dubawa ta daidaita wannan lamari. In tana son a yi wannan conference, to ya zamanto an ba musulmi adadin da ya kamata a ba su daidai, a ba kuma waɗanda ba musulmi ba adadin da ya kamata a ba su. Mu so muke yi a yi adalci. In an yi adalci sai a zauna lafiya. Saboda haka kafin a kai ga wannan conference, muna kira a ci gaba da yin addu'a. Kuma mun ce kowa ya koma masallatai a yi ta karatun Alkur'ani, duk abin da Allah ya hore maka ka ci gaba da yi don nema wa wannan ƙasa zaman lafiya. Alƙunut ne, duk abin da za a iya yi na karatun Alkur'ani da sadaka da yin azumi, a kusanci Allah, kuma a yi ta istighfari, kuma mu gyara ainihin wato ayyukanmu.
Na san Dr. Abdullahi Saleh Pakistan ya gabatar da nasiha akan abin da ya kama da wannan. Ina fatan za ku ɗauka kuma za a ci gaba da amfani da shi. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya zauna da mu lafiya, ya sanya wa wannan ƙasa albarka, ya ba mu zama lafiya. Mu ko da muka ziyarce ku a wannan wuri, muna fatan Allah ya maishe mu gida lafiya, Allah ya sanya albarka. Kuma ina kira ga gwamnatin jihar Sokoto, kamar yadda na yi kira ga sauran ainihin wato al'umma inda muka ziyarta, na lura matasa da yawa suna son aure kuma ba su da halin aure. Haka ne? Na lura akwai 'yan mata da yawa su ma suna son aure babu hali. To ina kira ga gwamnatin jihar Sokoto a shirya wani hanya, gidajen da ba su da hali, matasan da ba su da hali, gidajen marayu, a yi ƙoƙari a zaƙulo waɗanda suke bukatan wannan aure, a tallafa musu da abin da za su yi aure, a tallafa musu kuma da abin da za su yi sana'a. In an yi wannan, al'amari zai yi kyau. Muna fatan mai girma gwamna zai saurari wannan kira, kuma in Allah ya yarda na san in ya saurara zai ɗauki wannan mataki don a ci gaba da yi. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya taimaka kuma ya sanya albarka. Da wayannan 'yan kalmomi nake muku fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wayanda duk suka zo wannan wuri muka haɗu baki ɗaya, maluma na wannan gari na Ahlus Sunna da aka zo aka taya mu gabatar da wannan karatu da nasiha, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi.
Rufe mana da subhanaka Allahumma tun da take.
To muna fatan Allah shi mana jagora, ya sanya wannan ƙungiya albarka. Allah madaukakin sarki ya zauna da mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Allah ya ba mu kariya duk inda muke. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.